Kai ma abin ya fi ƙarfinka kenan. Assalamu alaikum, da fatan Malama Juwairiya ta zo lafiya, amin. Sai ce ina son malama ta faɗa min yanda dan ja ne ko hankalin mijina ba tare da na je gurin boka ba ko malamin tsubbu. Ina so ta yi min biyayya kamar uwa da ɗanta, amma ba na son shirka. Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan lecture ne na musamman, amma ina son gaya miki ba ɗa namijin da zai miki biyayya kamar uwarsa, ƙarya ne. Wallahi ba ɗa namijin da zai wani biyayya kamar uwarsa. Dan me zai miki biyayya kamar uwarsa? Ai namiji dole sai ya walfa ki tukunna ya sassauta. Ai namiji yana sa ki kuka, an jima ya koma ayi wasa ayi dariya, shine namiji. Ya yi miki biyayya kamar ya ke baki masa biyayya kamar uwarsa ba, shine zai miki biyayya? Wani irin biyayya kamar yaya? Wai ba kya son ki je, to dama kin taba zuwa wurin bokan kenan. Kya mana oh, ku tsaya ku ji wannan takardan. Dama dai kin yarda da boka zai iya sa a yi biyayyan kenan. Ni ban yarda da boka zai yi ba. Abin da na sani shine ina koyi da gidan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki je ki nema tarihin su Nana Aisha, su tarihin su Nana Fatima, su Ummu Sulaim, ki je ki nema tarihin su, tarihin mata magabata da suka zauna da mazajen su lafiya. Ki je ki ga yadda ake taku. Allah ake bautawa, in aka bautata wa Allah, ayi biyayya, ayi addu'a, a kaskantar da kai. Ina yi bari na barin da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi ayi. Wanda mijinki ya ce bai saba wa Allah subhanahu wataala ba ki yi. Ki nema wa kanki mutunci da daraja da kima. Ki iya magana, ki iya taku, ki iya kirari, ki iya abinci, ki iya tsafta. Duk wayannan abubuwa hanya ne na kamu. Yana magana kina yi, kina yi, yana zaune a kujera, kina zaune a ƙasa, yana magana kina yallaɓai. Yana yallaɓai, Allah ya ƙara maka daraja, Allah ya tsare min kai yallaɓai, Allah ya tsare min kai. Kina magana yana ji, sai ki ji kawai kina shiga ransa. Amma kina nan baki iya magana ba. Musa, wai kina so ya yi miki biyayya kamar uwa. Ji da Allah, shikenan. Eh. Abin da yasa bana damuwa, saboda na san kowane shekara ana balaga. Ina jin kowane shekara na zo nan sai na karantar da wankan tsarki, ko yaushe ne ma na yi. Yana wahala zauna a majalisi ba a yi ba, amma kuma bana gajiya. Ko muna ganewa? Wankan tsarki ana yin sa ne da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, wanda bai ƙanshin sa bai jirkita ba, launin sa bai jirkita ba, ɗanɗanon sa bai jirkita ba. Mun gane wannan? Sai dai wanda ya jirkita da kamannin ƙasan wurin, misali gishiri, rijiya ko gishiri ko ruwan rafi ko teku ko kuma kalan wurin haka ne, to shi ruwan mai tsarki ne. Mun gane wannan? Idan aka zo zaki zo ki je in kika yi fitsari zaki tsarkin fitsari da kyau. Idan kika yi bayan gari ma ki wanke shi da kyau, sai ki samu omo da sabulu da meme da na faɗa ki wanke hannu. Sai ki zo ki ɗebi ruwan ki karkata bokatin ki ko ki ɗeba da wani kwano ki bismillah, zaki bismillah. Niyya a zuciyanta, ai a zuciya ake yi. Zaki niyya a zuciya ne. Niyyar da zaki a zuciya shine ko wankan haila ko wankan biki ko wankan janaba, amma a zuciya ake yi. Mun gane wannan? Sai ki wanke hannunki. In kika karkata sai ki wanke hannun nan haka so uku. Ki sake wankewa ko ina, ki tsatsefe shi, ki tsatsefe shi, kika wanke. Idan kika wanke sai ki ɗebi ruwa kuma sai ki tsarki da kan cibiyanki, ki wanke gabanki da bayanki, kina zuba ruwa, kina amfani da hannun hagu, ki wanke kamar so uku. Mun gane? Ba hannunki na hagu ya shiga al'aura ba, sai ki samu sabulun kuma da wannan da ko ƙasa ko toka, sai ki wanke, sai ki ɗebi wannan ruwan, sai ki ɗaure, sai ki alwala ko ɗaɗɗaya ko biyu ko uku uku. Muna ganewa? Idan kika yi zo kika yi shafa, zaki alwala, ki wanke baki, ki shafan shakan hanci, fiska, hannaye, ko sai ki shafan kai ki dawo, ba za ki wanke kafa ba. Idan kika zo, saboda kan mace a buɗe ne, saboda ramukan mace a buɗe, sai ki ɗan sa hannunki a cikin ruwa, sai ki ɗan daddafa a kan kina ɗan sa kaɗan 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 haka. Abin da kika yi wannan ɗin saboda ƙofofin gashi ya rufu, sai ki ɗebi ruwa. Idan kika ɗiba sai ki kwarara a kanki, ko ina ya ji ruwa, ya gama kanki da ruwa, ki watsa kamar so uku, kina cuccuɗa kanki, kunnuwanki, fata har wuya so uku. Sai ki ɗebi ruwan ki kwarara gefen dama inda hannunki zai kai, ki goga haka, kina gogawa har zuwa ta gwiwanki, ki goggoga, ki goggoga hakan nan so uku, nan ba so uku. Sai ki matsa daga wurin, sai ki samo ruwa kuma sai ki wanke kafanki, ki wanke kafanki da kyau, za ki je ki sallah. Ɗayan kuma shine idan baki iya wanka ba, Wanka ya zo ya kama ki baki iya ba, abinda zaki ki bismillah, ki niyan wanka, ki ɗebi ruwan ko ki kwara ko ina. Wannan wanka da na kowa ya kin wanke gefen ki na dama uku, ni gefe uku, bayan ki wataƙila baki ga ba, ki ɗebi ruwa ki kwarara a bayan ki saboda ko ina ya samu ruwa. Wataƙila garin gogawa hannun ki bai kai wani guri ba, amma wannan kawai idan kika yi niyya zuciya da bismillah, ki ɗebi ruwa kawai ki kwarara ko ina, wankan ki yayi. Wanda bata iya ba kafin ta koya, sai ki ɗiba ki kwarara ko ina ko ina, kawai ki kwarara, wanka yayi. Mun gane wannan? Allah ya sa mu dace, Allah ya mana albarka baki ɗaya. Shikenan, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Ya ubangijin sammai bakwai, ubangijin kasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya gagi halitta lokacin da babu shi, ya di samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Allah, mu ne bayin ka, gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Ya Allah, muna roƙon ka dan tsarkin mulkin ka, dan isan ka, dan kudura da irada. Ya Allah, ka sa muna cikin yantattu bayan da kai alƙawarin yantarwa a wannan wata. Ya Allah, ka gafarta mana laifukan mu wanda muka sani da wanda ba mu sani da shedan yanin jayi mu muka yi. Ya Allah, ka ba mu aljanna don rahamarka. Ya Allah, muna roƙon ka musulmai ƴan uwan mu su mu gidan gaskiya, Allah ka jigar su rahama, ka haske kabarkan su. Idan namu ya zo, ya Allah, ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sauka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake siradi da hisabin kyara marayi muna zulal wal ikram. Ya Allah, muna roƙon ka zaunar da mu da mazajen mu lafiya, ka ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Ƴaƴan mu da ba su samu mazajen aure ba, maza da mata, Allah ka ba su mazajen aure da matayen aure na gari. Allah, muna roƙon ka zaurawa da auren su ya mutu, Allah ka musanya musu mafi alkhairi. Allah ka taimaki gwamnatin Najeriya, malaman mu, ya rabbul izzati, Allah ka ƙara musu daraja da kima da martaba. Ya Allah, ka sassaka musu da alkhairi. Ya Allah, muna roƙon ka ƙara musu haƙuri da juriya. Ya Allah, muna roƙon waɗanda suke zage-zage a social media na Allah ka musu albarka, ka shirya mana da su. Ya Allah, ka ganar da su a sa ba a dawa ta zagi da wulaƙanci, ya rabbul izzati. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka ganar da su, ya rabbul izzati. Ya Allah, muna roƙon ka ƴaƴanmu da suka lalace, da suke shaye-shaye, sace-sace, wanda suke luwaɗi, maɗigo, ƴaƴanmu masu sara suka, ƴaƴanmu wanda suke bin gidaje suke faffasawa, ka musu albarka, ka shirya mana da su, ya rabbul izzati. Su gane cewa cin haram masifa ne, bala'i ne, ya rabbul izzati. Allah ka sa mu zama iyaye mata masu sanya albarka ba shari ba bakin mu. Allah, muna roƙon ka munanan halayen mu, Allah ka raba mu da shi. Ya Allah, ka taimake mu ka karɓi ibadun mu. Ya Allah, ka karɓi ibadun mu. Ya Allah, ka taimake mu ka sa muna cikin rabon ganin Lailatul Qadr, ya rabbul izzati. Ka sa mu cika da kyau da imani. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أحيانا ومماتنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Nabiya kullum na maka addu'a.